Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gwamnatin tarayya ta ba da hutun bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka a rubu'i na uku na shekarar 2024. Jam'iyyar hamayya ta PRP ta ce mulkin zaluncin da jam'iyyar APC mai mulki ke yi ne ya jefa al'umma a cikin mawuyacin hali. Dole ne a tabbatar da ƙudurin haraji na Tinubu, a cewar Edwin Clark. Daga ƙetare za ku ji cewa ƙasar Siriya ta ce dukkan makaman gwamnati za su dawo ƙarƙashinta. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 22 ga watan Jumada Sani na shekarar 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan Disambar shekarar 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Haya Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta bayar da hutun aiki a ranar Laraba 25 da Alhamis 26 ga watan Disambar shekarar 2024 domin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Oyo ne ya sanar da hakan a wata sanarwar da babbar sakatariyar ma'aikatan Magdalena Ajani ta fitar a ranar Litinin. Tunji Oyo ya miƙa gaisuwarsa ga 'yan Najeriya, sannan ya yi kira gare su su yi amfani da lokacin bukukuwan domin nuna ƙauna da kira ga zaman lafiya. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin Najeriya a shirye take ta ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro da ci gaban ƙasar. Sannan ya taya Kiristoci murna tare da musu fatan alheri. Tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka da kashi 3.46 a rubu'i na uku na shekarar 2024 daga kashi na 3.19 a rubu'i na biyu na shekarar. Babban bankin Najeriya CBN ne ya bayyana hakan a cikin rahotonsa, inda ya ƙara da cewa yawanci an samu ci gaban ne daga wasu ɓangarori daban-daban na albarkatun man fetur. Rahoton ya ce hauhawar farashin ya ragu a lokacin, kamar yadda tashar Channels ta rawaito. CBN ya ce haɓakar da aka samu na da nasaba ne da lokacin inganta harkokin kasuwanci a ƙasar. Jam'iyyar hamayya ta PRP a Najeriya ta yi Allah wadai kan turmutsutsun da ya faru a jihar Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayya Abuja, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jama'a da dama da suka je karɓar shinkafar shagulgulan Kirsimeti. A cewar jam'iyyar, mawuyacin halin da aka saka 'yan Najeriya a ciki ne ke haifar da irin wannan yanayin. Comrade Muhammad Ishaq, wanda shine sakataren watsa labarai na jam'iyyar, ya shaida wa BBC cewa wannan irin lamarin ba komai yake nunawa ba illa irin baƙin talauci da kunci da jama'ar ƙasar ke fama da shi. Ya kuma ƙara da cewa ko da ana samun irin haka a wasu ƙasashen, to bai kamata a ce ana samun irin wannan bala'i ba a ƙasa kamar Najeriya mai ɗimbin arziki, in banda an jefa mutane cikin mawuyacin hali. Kwamarat ya ce kuma wannan ba shi bane karo na farko, domin a azumin da ya wuce an rasa ɗimbin rayuka a wajen rabon kuɗi naira 10,000 10,000. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aƙalla mutum 10 suka mutu, ciki har da ƙananan yara, yayin da da dama suka samu raunuka sakamakon wani turmutsutsu da ya faru a cocin Katolika da ke unguwar Maitama a Abuja. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar da safe lokacin da mutane suka yi dafifi a harabar cocin domin karɓar kayan tallafi da ta alƙawarta wa marasa ƙarfi da tsofaffi. Haka a can ma jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, rahotanni sun ce wasu mutane sun mutu bayan wani turmutsutsu da aka yi a wajen rabon tallafi a jihar a ranar Asabar. Lamarin na zuwa ne kwanaki bayan wani turmutsutsu ya kashe ƙananan yara da mata 35 a birnin Ibadan na jihar Oyo. Galibi da dama a ƙarshen shekara masu hannu da shuni gami da ƙungiyoyi kan yi rabon tallafi, musamman na kayan masarufi ga marasa ƙarfi domin tallafa musu. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana da saƙonnin ra'ayoyinku akan lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu kai tsaye akan lamba 07037858188. A dakace mu. Yanzu kuma labaran zai ɗora.
Wani dattijo a yankin Kudu, Edwin Clark, ya ce bai ga dalilin da gwamnonin Arewa za su nuna adawa ga ƙudurin gyaran haraji na shugaban ƙasa Bola Tinubu ba. Clark ya ce dole a tabbatar da ƙudurin dokar harajin, inji shi a tattaunawarsa da tashar Channels. Clark, wanda shine jagoran ƙungiyar ci gaban yankin Neja Delta ta Pan Niger Delta Forum (PANDEF), ya ƙara da cewa ya yi mamaki lokacin da ya ji gwamnoni 19 na Arewa sun yi wani taro daban, inda ya ce idan gwamnoni 36 sun yi taro, me zai sa sake yin wani taron daban? Ya ce yawanci ba su fahimci abin da suke ƙoƙarin aikatawa ba. Ya ƙara da cewa dole shugaban ƙasa ya sa hikima wajen shugabanci domin wasu tsirarin mutane na ƙoƙarin mayar da ƙasar tamkar tasu. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ƙetare. Sabon shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da wanda ke hannun dakarun Kurdawa, duk da bai bayyana lokacin tabbatuwar hakan ba. A wani taron manema labarai da ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan a Damascus, Al-Shara ya ce za a haɗa dukkanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin sojojin ƙasar. Wakilin BBC ya rawaito cewa shugaban ya dage kan cewa dole 'yan Siriya su haɗa kansu wuri guda ba tare da ba wata ƙasa dama tana musu katsalandan ba. Shi ma ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce mayaƙan Kurdawa ba su da makama a Siriya, tare da kira a rushe mayaƙan YPG da ke samun goyon bayan Amurka da suka taimaka wajen daƙile IS a shekarar 2027. Ƙasar Turkiyya da ke marawa Al-Shara baya na ganin YPG a matsayin wani ɓangare na ƙungiyar YPKK da gwamnatin Turkiyya ta yammaci suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Kafin mai sallama, ga wasu bitar muhimman kanin labaran da kuka riga kuka saurara. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da hutun bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Haka kuma kun ji cewa babban bankin ƙasa CBN ya ce tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka a rubu'i na uku na shekarar 2024. Haka zalika kun ji cewa jam'iyyar hamayya ta PRP ta ce mulkin zaluncin da jam'iyyar APC mai mulki ke yi ne ya jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Haka kun ji cewa dole ne a tabbatar da ƙudurin haraji na Tinubu. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Siriya ta ce dukkan makaman gwamnatin za su dawo ƙarƙashinta. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, sai wanda ya tattara min labaran, ma labaran Isa Sharɗa, ni da na karanto muku Bilkisu Haya Ibrahim, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin ma labaran Isa Sharɗa nake cewa bisalam.